Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 44. Asma'u ta nuna musu wurin zama tana mamakin ko daga ina suke. Sun sha lemun da ta ba su sannan suka gabatar da kansu a matsayin 'ya'yan maƙota. Biyu ya da ƙanwa ne sai ɗayar ƙawar yayar. Suna ta wani fi'ili wai sun shigo taya ta aiki ne. Sannan suna son lambar wayarta idan tana son su shigo su taimaka mata da aikin gida su wanke-wanke da shara. Ita dai ta bi su da to kawai. Ko tana hauka ba ta jin za ta nemi taimakon su don daga gani ba su da kunya. Kwal Ishaq ya gaji da jiran ta bayan ya san su Mami sun tafi ya fito ya same ta da 'yan matan. Kallon su ya yi sau ɗaya ya watsar suna ta gyara zama ana karairaya aka gaishe shi. Iyakar ƙulewa Asma'u ta yi, don ji ta yi kamar ta kai musu duka. Cewa ya yi yana son ganin ta. Ya juya abinsa ko amsa gaisuwarsu bai yi ba. Suna dariya suka ce bari su tafi tunda uncle ɗinsu na gida. Har suka fita Asma'u ranta a ɓace da yacce ta ga sun yi da suka ga mijinta. Ko kaɗan ba ta jin za su shirya da su. Ta leƙa ɗakinsa ba ya ciki. A ɗakinta ta gan shi ya ce, ina kika samo mana 'yan mata haka? Gabanta har faɗuwa ya ta haɗa rai, na samo muku 'yan mata kai da wa? Ba baƙinmu ba ne, shi ne ba ki kira ni mun gaisa ba? Mamakinsa take ta ce, baƙinmu na ina, wai daga maƙota suke fa. Ya yi murmushi, amma sun kyauta, kin tambayi sunayensu ko? Yaran na ga babu laifi kamar 'ya'yan mutunci. Rigar ɗaya 'yar doguwar cikinsu ta yi min kyau, ki ce ta baki aro a ɗinka miki. Haba, Asma'u ta ji zuciyarta har wani zafi-zafi take yi. A gabanta yana yabon wasu matan. Tana magana cikin zafin rai ta ce, har ka kare musu kallo don ɗan fitar nan da ka yi? To wallahi ba za su ƙara shigowa gidan nan ba. Ba ta ƙarasa maganar ba sai ta fara kuka. Zaunar da ita yi tana ta ɓata rai ya yi murmushi ya ce, matar Jiƙamshi. Ko amsawa ba ta yi ba, ita da za su dawo ma zai fiye mata daɗi, ta samu damar cewa kada su ƙara zuwa gidanta. Daga aure sai miji ya fara ganin wasu, dama haka ake yi. Ba za ki amsa ba uwar gidana? Ta ƙwalo ido hawaye na zarya a fuskarta. Daga jiya zuwa yau har na zama uwar gida, me kake nufi? Aure za ka ƙara da ɗaya daga cikinsu ko me? Shi kam yana mamakin saurin kuka na Asma'u. Ya goge mata hawayen yana dariyar yacce ta damu sosai. Ashe dai kina so na. Irin wannan kishi haka? Abin da na faɗa a kan yaran nan wasa nake yi, kin ji ko? Na yi miki haka ne don ki san ba kowa ba ne zai zo don kina amarya ki bari ya shigo cikin gidanki ba. Wasu da gaske maƙotan ne kuma da zuciya ɗaya suka zo, wasu kuwa ba alkhairi ba ne ya kawo su kamar waɗannan. Kina kallo sai rawar kai suke yi miki. Ni ba na son baƙi irin su, dole ke ma ki kiyaye saboda yacce zamani ya canza. Shiru tai tana sauraron su da kunnen basira. Tabbas irin su ke kashe aure ko a ji sun zama budurwar ango daga taya amarya shara. Allah sarki, ka yi haƙuri ba zan sake ba insha Allah. Da gaske kake sun burge ka, yau ba zan iya bacci ba. Ka ji yacce raina ya ɓaci kuwa? Ya sake matsowa kusa da ita yana dariya. Zuwan su ya yi amfani ashe tunda na san matsayina a wurinki. Ta ture shi gefe tana juya ido. Haba Jiƙamshi na, ba kyau irin wannan wasan. Ƙirjina ya kusa bugawa. Na faɗa miki idan zan fita ki daina kira na Jiƙamshi na ɗin nan. Sawa kike na manta komai sai ke. Lokutan da kike faɗa kafin mu yi aure baki san yacce nake ji ba. To na daina, amma ina za ka je? Ya tashi ya miƙar da ita don ya fara jin yunwa sosai. Zuwan baƙi ya hana su cin abinci tun na safe. Gidan Hajiya za ni bayan magariba, na faɗa mata za mu yi tafiya gobe. Ko za ki raka ni? Ta girgiza kai, kunya nake ji gaskiya. Shi ma tsokanar ta yake yi, ya san ba za ta yarda ta bi shi ba. Abinci suka je suka ci, ana ci rabi ana hira. Bayan sun gama zagaye gidan suka yi abin da ya kamata su yi tun safe amma baƙi sun hana. Tana gani tana bin ummanta da duk waɗanda suka ba da gudunmawa addu'a. Shi kanshi Kwal Ishaq ta yi ta masa addu'a da ya killace mata rayuwa. Ya ce babu komai, yi wa kai ne. Ana sallah ya shirya ya tafi gidan Hajiya. Har bakin mota ta rako shi suna riƙe da juna da hijab a jikinta saboda mai gadi. Ya zauna ya tayar da motar ya rankwafo daidai tagar inda yake. Tana masa shagwaɓa. Zan yi missing ɗinka, Jiƙamshi na. Kada ka daɗe ka ji, kuma ka gaishe min da Hajiya. Kama ƙofar ta ga yayi ya buɗe zai fito. Ba kya jin magana matar Jiƙamshi, kin zata wasa nake yi ko? To na fasa, zuwa goben sai mu biya kuma sai kin shiga duk kunyarki. Ta soma dariya tana magiyar ya yi haƙuri ya tafi. Da ƙyar ta shawo kansa ya ja mota ya yi gaba yana tunanin Asma'u har ya isa gidan Hajiya.
Ita kuma waya ta ɗauka ta kira Umma da su Anty Bintu, daga nan ta rinƙa bin su Shema'u, su ma tana kira ɗaya bayan ɗaya ta faɗa musu zancen tafiya kada su zo ba ta nan. Masu tsokana sun yi aka ce honeymoon za ta je don kada a dame su. Tana son tambayar Shema'u Amatullahi amma kunya ta hana sai ta haƙura kawai. Da ta gama wayar ta gyara inda baƙi suka ɗan bata ta yi wanke-wanke, sannan ta haɗa kayanta a wani akwati madaidaici. Kwal Ishaq na dawowa ya gani ta ce jira take yi ya zo ya faɗi kayan da za ta haɗa masa. Akwatin nata ya zazzage a kan gado ya ce ya ma za a yi ta haɗa musu kaya daban-daban. Wani ya ɗauko mai ɗan girma ya zauna ya jera mata kayanta, duk kunya ta dame ta saboda irin kayan da ta zuba, sannan ya haɗa nasa kayan a gefe. Kin ga yacce ake yin tafiyar mata da miji. Ta ce yes sir, tana masa salute. Kamar ba masu tafiya a gabansu ba, rabin daren a hira ya ƙare. Suna ta ba wa juna labarai na wasu abubuwan dariya na rayuwarsu ta baya. Ƙarfe 10 suka gama shiryawa suka ɗauki hanya. Bai nemi direba ba don ba ya son takura. Ba su kai ga fita daga Kano ba Asma'u ta soma hamma. Ya kalle ta, bacci ko ga shi ba ki samu hutu ba. Kwanta idan mun isa zan tashe ki. Ta kama gefen kujerarta za ta kwantar ya ce ina motar za ki kwanta a jikin kujera. Dawo nan kin ji matar Jiƙamshi. Kallonsa ta yi ta ga yana nuna mata cinyarsa. Kunya ya bata ta ce ai za ka takura. Idonsa na titi ya ce ni dai na ce a nan za ki kwanta idan ba haka ba a haƙura da baccin. Haƙura ta so yi kuwa sai dai ba ta san lokacin da gyangyaɗi ya fara ɗaukar ta ba. Ji ta yi kawai ya janyo ta ya kwantar a inda ya ce. Kanta da rabin jikinta na cinyarsa yana tuƙi abinsa. Ta yi ƙoƙarin tashi ya sa hannu ɗaya ya danne ta. Kin ga ki natsu tuƙi nake yi. Sai ta haƙura da tashin tana murmushi kawai. Jiƙamshinta daban ne. Gyara kwanciyar ta yi yacce za ta ji daɗi sosai ta ɗaga ido tana kallon sa. Ya ɗan sassauta murya. Do you want a kiss don ki ji daɗin baccin? Da sauri ta rintsa ido cike da kunya ya yi dariya. Daga haka tun tana jin sa yana ɗan yi mata hira har barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba ta san yacce tafiyar ta ƙare ba sai ji ta yana shafa mata fuska a hankali. Ta ɗan buɗe ido ta gane a tsaye suke, ya ɗaga fuskarta yacce zai ganta sosai ya ce, My sleeping beauty, kin tashi? Mun iso ko kin gaji ne na ɗauke ki? Ta rufe ido, yanzu haka ma wasu sun ganta kwance a jikinsa haka. A hankali ta ce, don dai kai ne sai ka ɗauke ni a bainar jama'a. Kina kokwanto ne? Ta ce a'a. Da sauri kada ya je ya yi abin da zai kunyata ta a gaban mutane. Sai da ya fito ya zagaya ta gefen da take ya buɗe mata suka jera cikin hotel ɗin da yake wurin tare. Ɗaki ya kama musu ta shiga wanka shi kuma ya koma ya ɗauko musu akwatunan kayansu. Tun da suka ci abinci aka fita yawo ganin dabbobi da sauran abubuwan ƙayatarwa da ke cikin wurin. Kwanansu 5 a Yankari daga yawo sai cin abinci da bacci. Kowannensu kuma ya dage iyaka domin nuna wa ɗan uwansa tsantsar so, ba sa iya zama nesa da juna. Tun tana kunya har ta ajiye ta biye masa. Wurin sai da aka gane su saboda yacce suke ba wa mutane sha'awa. Ba su da wata damuwa sai ta Amatullahi. Kwal Ishaq da kansa ya ce Shema'u ta ba ta waya su gaisa ta ƙi. Wai a haka ma tana kuka cikin dare ina ga idan ta ji muryarsu. Ba yacce ya iya haka suka haƙura. Ranar da za su koma Asma'u ta ji kamar kada su tafi. A nan babu wanda ya san ta bare tarihin rayuwarta. Babu mai kallon ta ya juyo ya ƙara. Daga ita sai Jiƙamshinta. Ya kula da yacce take son wurin ya ce kada ta damu wani lokacin idan za su dawo da Amatullahi za su taho. Gidan Hajiya suka fara zuwa ta ji daɗin ganin su sosai. Kwana 5 duk sun yi wani shar da su. A nan suka ci abinci Bilkisu tana ta yi wa Asma'u ladabi na ban mamaki. Ita Asma'u ba ta gano ba ashe duk share wa kanta wuri take yi, da gaske take son Yassar. Gara ta ƙara kama ƙafa da yayarsa. Daga gidan Hajiya suka wuce gidan Umma. Bakin Asma'u kamar ya tsage don murna. Haka ta faɗa kan Hajjo tana cewa ta ɗaga ta kada ta ƙarasa ƙashin tsufa. Umma ta ji daɗi sosai ko ba a faɗa ba ta san hankalin Asma'u a kwance yake. Sun sha labarin Yankari dai kafin su tafi gida. Ana komawa baƙi suka ɗora daga inda suka tsaya. Shi ya sa ya tattara ya koma aiki babu shiri. Kwananta 10 da tarewa wata rana da yamma ya yi mata waya a kan zai ɗan ƙara lokaci a kan yadda ya saba dawowa. Duk ta damu, kuma ya ƙi faɗa mata inda zai je. Tana gama girkinta gida ya ɗau ƙamshi ita ma ta yi wanka da kwalliya ta zauna jiransa. Ta shiga ɗaki ɗauko wayarta ta fito kawai ta ci karo da Amatullahi a kwarido. Wani irin ihu ta saka sannan ta ɗaga ta sama tana juyi. Haka suka rungume juna suna ta murna. Ta kalli Kwal Ishaq yana ta dariya daga bakin ƙofa ta ce masa, I love you. A hankali ya ce me too shi ma, a irin yacce ta yi. Amatullahi ta ce shi ne kika gudu kika bar ni Ummi, har kuka nake yi wa Momi Shema'u da daddare. Ki yi haƙuri kin ji aman Ummin da Baba. Zo mu je ki ga ɗakinki. Dama fara zuwa na yi na gyara miki komai kafin a ɗauko ki. Ita da Kwal Ishaq sun yi shawarar ƙaramin ɗakinta za a bar wa Amatullahi. Har ta zuba mata kayanta a wardrobe. Buɗe mata ɗakin ta yi ta shiga tana ta murna an ce nata ne ita kaɗai. Ita kuma Asma'u ta koma wurin Jiƙamshi.
Yana nan tsaye inda ta bar shi tun shigowarsu. Da gudu ta ƙarasa ta rungume shi. Jiƙamshi na, ba ni da kamar ka duk duniya. Ya yi murmushi, ni ma ba ni da tamkar ki matar Jiƙamshi. Da har na zata za ki bar ni a nan saboda kin ga Princess. Haba dai, ni ɗin wa? Ke ɗina mana, ta ƙara ƙanƙame shi. Ya kama hannunta ya ce, sake ni, kin zama kamar mage 'yan kwanakin nan, ba ki da aiki sai manne min a jiki. Yanzu ba mu kaɗai ba ne, kada ki rinƙa ba ni kunya a gaban 'yata. Ta soma dariya. Yau da kanka kake kiran kunya, lallai za a yi ruwa da ƙanƙara. Manne maka kuma yanzu na fara, Jiƙamshi na. Ranar kam an yi kwanan farin ciki a gidan, iyalin Kwal Ishaq sun cika. Shi kanshi wani daɗi yake ji yacce Amatullahi take ta ba shi labari. Shema'u kuwa kiran Asma'u ta yi ta ce mai gidanki ba shi da dama. Wai ya zo ɗaukar 'yarsa. To da yake ya haɗa da cin hanci na kayan kwaɗayi dai sai dai ban damu ba, ya saka ni haɗa mata kaya babu shiri na tura a Islamiyyar su Sadiq aka ɗauko ta. Asma'u ta ba ta haƙuri tana dariya. Bayan ta gama wayar ta fito ta samu Amatullahi a bayan Jiƙamshi wai yana mata doki suna ta hayaniya a falon. Zama ta yi ta rinƙa musu hoto a waya tana taya su wasan. 9:30 ta kai Amatullahi ɗaki. Sai da ta yi bacci ta tashi ta je ta yi wanka ta yi nata shirin kwanciyar. Ta bar mata fitila mara haske a kunne sannan ba ta rufe ɗakin ba. Tana addu'ar dai kada ta farka cikin dare ta yi kuka tunda ba sabawa ta yi da kwana ita kaɗai ba. Ko da ta shiga ɗaki shi ma Kwal Ishaq ya yi shirin bacci ya ce mata ya gaji. Ganin zai kwanta ta riƙo hannunsa tana tura baki ya ce ke fa kin fara koyon rigima, mene ne kuma yau? A ce duk dare sai kin tsiro wani abin. Ni ka goya ni, ya kalle ta ya soma dariya. Da gaske kike? Eh mana. Ina kallo ka goya Ama ni baka taɓa goya ni ba. Ya ɗan kalli sama ya ce Allah na gode maka, so kike ki karya ni ko? Ba ni da nauyi fa. Ya ce faɗa wa wanda bai sani ba. Idan kin yarda duk abin da na ce ina so za ki yi min sai na goya ki har ki yi bacci ma. Yana rufe baki kuwa ta haye bayansa. Ya ce ɗan kawo kunnenki ki ji. Ƙasa ta ɗan yi da kanta, abin da ya faɗa mata ya sa ta fara ƙoƙarin zamewa daga bayan nashi. Shi kuwa ya riƙe ta gam ya ce sai ta yi bacci za ta sauko. Juya ta yi rinƙa yi suna dariya suka ƙare da kwanciya tare wash duk na gaji. Sannu da ƙoƙari, ni da goyo ke da gajiya. Kuma duk abinki sai kin biya ladar goyon nan, ya ƙara magana yana kallon cikin idonta. Zaman lafiya sai hamdala a gidan nasu. Direbansa da ya mayar gidan Hajiya saboda rashin iyali ya dawo da shi yanzu. Dama ita Hajiyan akwai wanda ya ɗaukar mata tuntuni. Malam Sabo kullum shi yake kai Amatullahi makarantar boko da Islamiyya ya ɗauko ta. Ranakun Tahfiz kuma Kwal Ishaq da kansa yake kai ta. Idan ya dawo ya gansu ita da Asma'u wani daɗi yake ji a ransa. Sauran 'yan uwansa kuma duk suna zumunci da su musamman matar Ismail Aisha. Sun saba sosai da Asma'u, yaransu har yini suke yi a gidan. Yau ta kama Alhamis lokacin watansu 4 da aure. Tunda Asma'u ta faɗa masa tana son yin azumin Litinin da Alhamis ya ce su rinƙa yi tare. Da zai fita ta ce me za ta dafa musu na shan ruwa, ya ce kunu da ƙosai. Yana wurin aiki lokaci-lokaci suna tasko waya a ji lafiyar juna. Ta dama musu kunu ta yi fruit salad da sandwich. Sai da ya dawo daga masallaci ta soya ƙosan saboda duk su biyun sun fi son sa da zafi. Sun gama ci lafiya ƙalau Amatullahi ta kwashe filet ta kai kicin. Ita kuma ta tashi za ta yi alwalar sallar isha'i sai amai ya taso mata. Kafin ta fita daga falon ta fara a wurin. Kwal Ishaq da yake ta danna remote ya ajiye da sauri ya zo ya taimaka mata suka shiga ciki. Sai da ya gama ɗauraye mata jiki ta canza kaya sannan sai wani aman. Duk ya damu. Ya dage ba za ta asibiti ba, wai yunwa ta ji sosai shi ya sa abincin ya ƙi zama. Har sai da ransa ya ɓaci ita kuma ta ce tana yin haka idan ta ji yunwa sosai saboda olsa. Haƙura ya yi ya ƙyale ta amma ko baccin kirki ya kasa. Sai da ya ga ta yi bacci. A ranar ya ƙudiri niyyar wani satin hutawa za ta yi. Washegari garau ta tashi kamar ba ita ba. Sai a lokacin hankalin Kwal Ishaq ya kwanta ya ce lallai wani satin ta huta har ta ƙara samun lafiya. Sun ci gaba da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Ya karɓo mata fom ɗin JAMB suka cike tare da jiran lokacin jarabawa. Bayan sati ɗaya Walida ta kira ta ta sanar da ita za ta kawo mata ziyara da neman shawara. Daɗi ya kama Asma'u ta shiga ɗakin Jiƙamshinta ta faɗa masa ta same shi ya miƙe a kan gado yana baccin gajiya. Ko yunifom ɗinsa bai iya cirewa ba. Daga ta je ta zuba masa abinci kafin ya yi wanka sai bacci. Asma'u ta tsaya tana kallon sa cike da tausayi. Babu abin da baya wadata su da shi ita da Amatullahi. Ji ta yi a ranta ina ma za ta haifa masa ɗa ko 'ya mai kama da shi. Yana da tsayi da girma kana ganin sa ka ga soja. Ba ta gajiya da kallon mijinta abin alfaharinta. Komai nasa ya yi mata. Fuskarsa kullum ba ta rabo da yi mata murmushi. Idan ka ga ya haɗa rai to yana wurin aiki ne. Amma duk da haka mutanen da ke ƙarƙashinsa suna yabonsa da kirki da iya jan mutane a jiki.
Ishaq mutum ne mai jama'a a irin zamansa da kyautatawarsa gare ta. Haihuwa ce kaɗai ta san za ta yi ta faranta masa rai sosai. Hawaye ta ji ya zubo mata, ta yi saurin sharewa kada ya gani hankalinsa ya tashi. Wayarta ta saita a kansa, ta kashe flashlight, ta fara ɗaukar sa hoto. Sai da ta gaji don kanta ta juya za ta fita, ta ji ya taɗe mata ƙafa ta faɗo a kansa. Da farko ta tsorata, sai kuma ta fasa bayan ta ji yacce ya riƙe ta a jikinsa. So masu saurare, bari mu dakata.